Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan lokaci a gidan TV namu na AMD TV Hausa, a cikin shirin namu na Kundin Kannywood, inda ni Shafi'u Muhammad Babaji nake gabatar muku da irin wa'innan shirye-shirye, nake tsindimawa cikin masana'antar Kannywood, cikin masana'antar fina-finan Hausa, nake zaluko muku jarumai daban-daban wa'inda ake yayi suke kuma taka rawar gani a wannan zamanin. A yau dai muna ɗauke da wani shahararren jarumi, gagarumin jarumi, babban baƙonmu a gidan tibinmu na AMD TV Hausa, mai suna ba zan faɗa ba, bari ya faɗa daga bakinsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masu kallo za su zo su ji sunanka.
To, a sunana Mas'ud Umar, amma an fi sani na da MMCD.
Gaskiya ne, MMCD.
Gaskiya ne.
Mas'ud Umar, amma an dai fi sanin ka da MMCD. To, a Mas'ud Umar, ko za ka iya ɗan ba mu takaitaccen tarihinka?
Gaskiya ne. Na. To, a taƙaice an haife ni a shekarar 1985 a nan unguwar Gwammaja, layin marigayi Sharif Rabiu Usman Baba.
Gaskiya ne.
Na yi, amin ya Allah. Na yi karatu na firamare, na yi na sakandare, inda ban kai ga kammalawa ba ma. Umarni na iyaye a lokacin, mahaifina yana da buƙatar ya ga na samu hadda ta Alƙur'ani. Aka karkatar da akalar karatu na ɓangare na Alƙur'ani.
Na Alƙur'ani.
Inda na tafi wata makaranta, Madrasar Tahfizul Qur'an wa Tarbiyatul Islam, a nan Kurna. A nan na ɗan yi mafi yawan karatu na, wanda bayan nan na ɗan yan tafiye-tafiye irin na karatu, na ɗaura kayana na shiga irin har su Maiduguri.
To, irin yawon tsangaya.
Yauwa, don har sai da na fara satuma.
To, a
Aka yi abin da aka yi dai, daga na dawo gida kuma makaranta na zo na ci gaba da koyarwa, aka ware min ɗalibai nake kula da su. Wanda a cikin ikon Allah, a cikin ɗaliban Allah ya haɗa tsakanina da wata, har muka yi aure. A yanzu ma dai 'ya'yan mu biyu da ita.
A yanzu haka?
cikin ɗalibai. To Shine a ɗan taƙaice.
A'a, to. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. A to, a yanda na fuskanta dai, kaga yanzu ina tare da Alaramma kenan, Alaramma Mas'ud MMCD, ko ba haka ba? Makarancin Alkur'ani, wanda da aka ce ya fara sattu, kaga ai karatun Qur'ani sai yayi nisa.
To, an ɗan yi.
To, ga ka dai malami, kuma sai aka tsinto ka a cikin masana'antar Kannywood, masana'antar fina-finan Hausa, wanda wasu sukan kallon cewar kamar su wa'innan mutanen da suke gudanar da harkar fim ɗin Hausa kamar ba ma bisa doron a ƙa'ida ma ake yin ta ba. To, ga dai makarancin Alƙur'ani kuma a cikin harkar fina-finan Hausa, me ya ja ra'ayinka?
To, magana ta gaskiya, ni zan iya cewa fim kamar da shi aka halicce ni.
Gaskiya ne.
Don ba na mantawa, tun a ƙuruciya, kafin ma mu fara ganin fina-finai na Hausa, irin a yara in muna wasa, ambition ɗina ne, abin da nake cewa in na girma mai kuɗi zan je Indiya a nuno na Saboda kawai gani muke a Indiya ne.
A nuno ka a TV. To, Lokacin Indiya ne haka da sauransu.
Fina-finan Indiya ake kalla, gani muke a nan ne kawai za a ganka. To, na taso da wannan abin tun cikin ƙuruciya. Katsam wata rana akwai wani gida da muke zuwa muna kallon fina-finai, lokacin an ɗan fara yin fina-finan Hausa. Sai na ga irin, ba na mantawa, Tahir Muhammad Fage da Hauwa Ali Dodo sun fito daga wani kango. Sai abin ya ban mamaki, ya mutanen da nake gani a TV yau ga su a zahiri. To, da ƙuruciya wannan abin sai sa tun daga wannan ranar kullum sai na zo wannan gurin na zauna, wai ko zan ga wani.
Wannan gurin. Ko za ka ga wani bayan wa'annan.
Eh, a haka yau in gani, gobe ban gani ba, har na gane ashe ba kullum ake zuwa ba. To, a taƙaice dai wannan abin shi ya bani damar da ban gushe ba sai da na yi rajista da wannan wajen.
Su ainihin wannan kamfani kenan.
Ƙwarai.
Kamfani za a ce ko kuma wajen shirin daɓe kenan?
Ƙungiya ce ta wasan daɓe a lokacin, Dabo Film Association. A lokacin wata rana tun ina shiga ana korata, amma saboda abin a raina na rinka naci. Wata rana sai ne sa'a aka bar ni na zauna. A zaman da ne sai na ji ciyaman ɗin ƙungiyar na lokacin, Kabiru na Kongo ne, yana bayanin yadda mutum zai yi rijista. Daga wannan lokaci ina jin sati mai zuwa ban dawo ba sai da kuɗin yin registration Na zo na sai fom.
Ka dawo kai ma ka zo ka rajista.
Tun daga nan kuma na da yake ni, ko in ce yadda Allah ya ni, in zan yi abu bana yi da wasa. Daga ran da na yi rajista da su, ina jin na fi kusan, ba zan iya ƙirga shekarun ba, ban taɓa fashi ba. Har sai da ta kai ana bani mukullin wajen, ni zan zo in buɗe, in yi shara, in jera bencina, a tashi in rufe in tafi gida. Haka na rinka wannan abun ba fashi.
Na fahimta.
Har dai aka
To, To, a duk wannan abin da ya faru, bayan ka je ka gama yawon karatun naka ne ka zo ka fada cikin wannan sabga, ko kuma a'a kana cikin yin sabga kuma kana taɓa karatun ne?
Eh, yawwa. Na ji daɗin wannan tambayar taka. Da yawa a baya kai mun wata tambaya, mutane suna kallon harkar fim wani kamar abu ne na rashin daidai. Ko akwai irin tasa fahimta. Ni ban fahimce ta a rashin daidai ba gaskiya. Domin ya danganta da kai ya kake. Ni kawai abin ɗauka, kai ka zama na kirki a kankin kanka.
Gaskiya ne.
Duk inda ka shiga za ka rayu lafiya insha Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A sanda na fara haɗuwa da wa'ancan mutanen, sai ya zama na harkar karatu na ta fara rauni. Sai in rinka gudun makaranta ma ina zuwa can.
A lokacin.
Wanda wannan dalilin ne yasa mahaifina ya ce lallai sai na bar unguwar ma na koma wancan makaranta Dan ya zama na samu damar yin karatu.
Wata unguwa daban.
Duk da na koma ɗin, abin yana raina. Ban daina zuwa ba. Wani lokacin gudun makaranta ma zan yi in tafi.
Ka taho. To.
Haka da daɗi ba daɗi aka yi ta tirzawa.
Aka ta yi.
Har daga baya su kansu iyayen suka fahimta. Don ba na mantawa, da kansu iyayena suka ce to ba san me Allah ya ɓoye a cikin al'amarin nan. Kuma suna da yaƙinin insha Allahu tarbiyyar da suka bani ba lallai in sauka daga layi ba, a je a yi alasa albarka. Shine kuma ake ta yi dai har yanzu ake.
Gaskiya ne. To, lokacin da ka fara harkar fim, gashi a matsayinka ana ganin ka na makaranci, kana zuwa makarantar allo, kana zuwa makarantar tahfiz, kana karatun Alkur'ani mai girma, amma kuma tsumbul sai aka tsince ka a ɓangaren shirya fina-finai. A wannan lokacin ka tambayi iyayenka za ka fara harkar shirin fim ne, ko kuma a'a kawai kai tun da lokacin dai akwai dai ɗaya ƙuruciya, a ƙuruciyarka ne kawai ka kai kanka kawai ka je ka tsoma kanka a ciki, ko kuma a sai da ka je ka yi tambaya suka ce sun yarda sun amince ka je ka yi tukuna?
Kamar bayanin da nema da farko, ban nemi amincewa ba saboda akwai ƙuruciya sosai a tare da ni.
Ƙuruciya, gaskiya ne.
San abin yasa kawai na tsunduma.
Ka tsinduma a ciki.
Sai daga baya ma suka gane cewa ina ciki.
Kana ciki.
Na gaya maka wannan dalilin ne ma yasa suka yi nesa da ni da abin saboda suna ganin bai dace in kasance a ciki ba.
Suka mai da kai wancan makarantar. Na fahimta, na fahimta.
To amma yau da gobe da aka ƙara hankali, ni da kaina kuma na gane cewa na yi kuskuren, sai na dawo kuma na nemi amincewarsa. A lokacin mun fara yin waɗansu shirye-shirye wanda su kuma ana ganin su a wata nahiya, amma suna da tsaftar da ta bambanta da irin yadda ake ganin wasu shirye-shiryen. Sai ya zama akwai wani ƙanin mahaifina, shi da kansa yake cewa yaron nan fa abin da yake ba abu ba ne mara kyau, a ƙyale shi, a dai yi masa addu'a, saboda shi yana ganin wasu daga cikin shirye-shiryen da muke kuma yana ganin suna da tsaftar da ba za a sauka daga layi ba.
Masa Gaskiya ne.
Hakan yasa suka ce to aje a yi alasa albarka.
Gaskiya ne.
Kuma gashi alhamdulillah ana cin moriyar abin daidai gwargwado.
Ana ta ana ta gurgurawa. To masha Allah. A akaramakallahu Mas'ud a MMCD.
Eh, to ai yanzu an aza karatu a shigo.
To ai dole dai tunda mutumin da yake da 60 a kai, ai dole ka girmama shi ka kuma bashi wannan title din na akaramakallahu.
Gaskiya,
Saboda duk wanda suke da 60 abin da ya kamata ka kira su kenan.
gaskiya, haka ne.
A to kamar yadda ka tsinduma a cikin wannan harka a wannan lokacin, shin a wannan lokacin aka fara ɗora maka kyamara ko kuma sai daga baya?
To gaskiya an sha gwagwarmaya don wasan daɓe na stage drama na ɗau kusan shekara, ina jin kan a fara samun ok to ban daɗe ba sosai an sa min kyamara tun ina fitowa a ɗan ƙaramin yaro.
To.
Bana manta wani fim Ahadi, na fito a wani yaro da yake girma ya zama Shehu Kano a lokacin, shekarun da ɗan nisa.
A lokacin.
To daga wannan gaɓar shi ma na fito a wani fim Ruju'i, shi ma na yi wani sin na wasu yara 'yan firamare. Daga wannan ina jin ban ƙara fitowa a fim ba sai da shekaru suka yi nisa kuma
Sannan
sannan na ɗan fara fitowa a ciki yadda ya kamata.
ɗora. Na fahimta, na fahimta.
Eh, sai dai wasan daɓe shi muka daɗe muna yi a ƙungiyar Daba kamar yadda na gaya maka, kusan duk satin duniya sai mun zo mun yi wannan.
Na fahimta, na fahimta. To, to kafin a ɗora ma kyamara, ya ka ji lokacin da ka tsinci kanka da aka ce yau ga ka, ka zo a matsayinka na jarumi za a ɗora maka kyamara a haska ka a matsayinka na wanda kake ta tunanin ma za ka je Indiya don a sa ka a kyamara, ya ka ji a wannan lokacin?
Eh, gaskiya ba zan iya misalta irin farin cikin da na ji a wannan lokacin ba, saboda ji nake kamar irin kawai burina na duniya ya gama cika.
To fa.
Saboda mafarki na tun ina ɗan mitsitsi shine kawai In ga yau gani ni ake kalla a cikin TV, kuma gashi an ce zo Kai.
Tun kana ɗan ƙarami. Zo a yi.
To kawai a lokacin sai nake jin ni
Kai shi ke kai ka gama jin daɗi.
Eh, burina ya gama cika, eh.
To ai wasu mutane sukan tsinta kansu a wajen tsoro, wasu mutane sukan tsinta kansu a wajen ba zan iya ba, wasu mutane sukan tsinta kansu a wajen in'ina. In an ɗora musu kyamara an ce yau fim za su yi, ya ka tsinci kanka?
Gaskiya ni ban haɗu da wannan matsalar ba, sakamakon horo da muka samu na stage drama. Kamar yadda na faɗa maka, duk satin duniya su uku muke zama a ƙungiyar Daba, ranar Alhamis, Juma'a, Lahadi. Za mu zo a shirya stage drama tun muna fargaba. A lokacin a nan ne na samu matsala. Cikin taron jama'a za a kira ka a ce zo ka yi acting a matsayin kaza. Gaban tun gaban yana faɗuwa, kana jin shayin mutane. Yau da gobe, yau da gobe, sai da ta kai abin ya bi jiki, ya zama kamar yadda muke mu'amala normal, kawai zan zo in yi. Ba tsoro.
Za ka zo ka kawai ka tafi.
Eh, to wannan abin shi ya taimake ni, yasa daga sanda aka fara ɗorin kamara ban ji wani shakin ko ɗar akan ta ba.
Gaskiya ne.
Kai tsaye kawai nake aiwatar Eh.
Ka ci gaba da yin abu. Bayan an ɗora ma nan, sai aka zo aka ɗan daɗe, aka daɗe, aka daɗe, sannan kuma sai ka ci gaba. Shin wannan lokacin da aka daɗe kana yin harkar fim ne zalla ko kuma kana haɗa da wani kasuwanci?
A lokacin na ɗan yi kasuwanci iri-iri gaskiya. Na san yanayi na rayuwa, amma dai abin da ya fi riƙe ni a lokacin karatu, kamar yadda na faɗa maka. Duk da haka ina ƙwacewa, na ɗan yi harkar kanikanci, na yi harkar gyaran babura kenan, na yi harkar kafinta, duka a baya. To amma duka a lokacin ina yi ina karatu, ina yi ina karatu, sai zamana ba wani dai ƙwaƙwaran can yana hana can, can yana hana can.
Na gane.
Yawwa.
Ka kasa tsayar da dai abu guri ɗaya.
Haka dai aka ɗan rinka Yawwa.
Na fahimta.
To ana haka sai lokacin guguwar wani kamfani ta taso, G Promotion, ba na mantawa, ƙarƙashin jagorancin Ali Rabiu Ali Daɗi da Sa'idu Gwanja. Sai na ji labari, sai na ɗunguma na tafi. Daga lokacin da na shine lokacin da na fara barin ƙungiyar Daba, na je na yi rijista da wani kamfani.
Ka rijista da wannan kamfanin.
A wannan lokacin na tadda dandazon matasa A lokacin da yawa waɗanda suke da confidence da son abin.
A lokacin.
Ni ma na shiga. To kamar yadda na faɗa ma a baya, ni bana abu da wasa.
Gaskiya ne.
Yadda na shigo abin sai ya zama na nan da nan na samu karɓuwa a kamfanin.
Ka samu karɓuwa saboda kai da zuciya ka zo.
Yawwa.
Ka zo ka zama jarumi.
Masha Allah.
Na fahimta.
To ban gushe ba sai da na zama ni ne ciyaman na wannan kamfanin.
Na wannan kamfanin gaba ɗaya.
Eh.
To fa kaga ai an yi gumurzu kenan.
Gaskiya.
Idan kaga an ce mutum yau ka zo tun a matsayinka na ɗalibi, ka zo da za a ɗauke ni nema ko ba za a ɗauke ni ba, har aka ɗauke ka, har ka shiga cikin dandazon matasa, kai yaƙi, kai ruguntsumi, ka shiga ka fito, ƙarshe ma ka zo ka zama ciyaman, ai abin ba ƙaramin al'amari ba ne.
Gaskiya.
Gaskiya ne. So wannan ƙungiya da kace magana ta G Promotion, ka kai kamar shekara nawa a cikinta?
Ta kai kamar shekara, za mu kai akalla shekara 5 muna wannan tafiyar a wannan kamfanin.
Ana wannan tafiyar.
Lokacin aka ɗan samu wani tasgaro na wasu 'yan matsaltsalu dai, tafiyar ta yanki. A lokacin sai na kuma yin tsalle na faɗa kamfanin ARA Movies na shi Ali Rabiu Ali Daɗi.
Shi Ali Rabiu Ali, bayan suna can.
Yawwa.
Sai kuma ka shi to ya ware nashi ne ko kuma a'a wancan ɗin da ya zama babu shi, ko kuma ya abin yake?
Shi already dama akwai kamfanin sa ARA Movies, Amma kuma ya ba da gudunmawa wajen kafa wannan G Promotion.
ARA Movies. Promotion.
To lokacin da G Promotion ta wargaje, sai wasu kowa ya kama gabansa.
Kowa.
To ni kuma sai na koma kamfaninsa.
Gaskiya ne.
Da na koma, ganin ƙwazon da ne a G Promotion, sai ce still a nan ma dai ya bani in ci gaba da matsayin ciyaman ARA Movies.
Matsayin ciyaman ARA Movies.
To haka dai muka yi ta ci gaba da canza.
Na fahimta. A gaskiya daga dukkan alamu Mas'udu MMCD an yi gwagwarmaya a cikin wannan harkar. To masu kallon mu, kuna dai tare da mu a gidan TV namu na AMD TV Hausa, tare da inda muke tattaunawa da Mas'udu MMCD, ko kuma ce Akaramakallahu. Za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, inda in muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Assalamu alaikum, kuna tare da ni da wannan tasha mai suna AMD TV Hausa. Wannan tasha ya tanadar muku da abubuwa daban-daban, nishaɗi, barkwanci, kai har ma da labarai. Wannan tasha ta AMD TV Hausa za ta rinka kawo muku labarai kamar haka: Labaran Kannywood, fina-finan Hausa, fira da fitattun jaruman Hausa, comedy wato barkwanci da ban dariya, waƙoƙin Hausa, damben Hausa, karanta littafin Hausa. Shin ka iya kwamfuta? Koyon waƙoƙin Hausa da dai sauran.
Kasance tare da mu a AMD TV Hausa a kodayaushe. Danna subscribe, sai ku danna ƙararrawa domin kasancewa tare da mu. Mun gode. AMD TV Hausa.
A to masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A Mas'ud MMCD.
Na'am.
Mun tsince ka a masana'antar Kannywood. Wani fim da wani fim ka yi?
To, abin da yawa wai maye ya zo kasuwa.
Maye ya zo kasuwa.
Gaskiya ba zan iya lissafawa ba. Amma dai zan iya ba da misalin irin su Haƙuri da Rashin Sa, su ai afuwa kan.
Eh mana, to ai abin ne ka san abu in ya ɗan shuɗe dole sai an yi tunani ga kuma abubuwa a cikin kai.
Gaskiya dai an ɗan yi gwagwarmaya da yawa, amma dai abin da masu kallo suka fi shaida ni da shi a yanzu, akwai karakter da nake a shirin Daɗin Kowa na Isa Mai Kanti ko kuma Shafi'u a Kwana 90. To kusan yanzu mutanen gari da wannan gaba ɗaya suke kallo.
Ka ce a takwarana ma ka fito kenan.
Yawwa, duk inda ne wasu zaka ji suna Shafi'u, wasu na Isa Mai Kanti.
Eh, Allah sarki.
To yanzu kusan shine sunan da ya fi tashi.
cikin shirin fim ɗin Daɗin Kowa da kuma na Kwana 90.
Yawwa.
Kana daga cikin jarumai da suke taka rawar gani a cikin wa'innan fina-finan.
Gaskiya ne.
Na fahimta. A to Mas'udu MMCD, mun tsince ka a cikin Kannywood dame-dame a cikin Kannywood, ka yi dama-dama a cikin Kannywood, ana ta warshagale da kai a cikin Kannywood. To kuma menene dalilin da yasa kuma muka zo muka tsince ka a ɓangaren mawaki? Ai na zo na tsince ka wata ran kana waƙa a studio.
Gaskiya ne.
Me ya ja hankalinka ka fara waƙa?
To zan iya cewa tun kan in fara fitowa a fim da waƙa na fara.
To.
Kamar yadda na ni in zan abu bana yi da wasa. Lokacin da na shiga ƙungiyar Daba na same ta akwai ɓangare uku. Akwai ɓangaren da drama suke, akwai ɓangaren da martial arts suke, wasan tsalle-tsalle.
Na gane,
Yawwa, akwai kuma ɓangaren da waƙa ake koyarwa.
Na gane.
To sai ya zama da ni kowane ɓangare ina ciki.
Kana yi.
Har wasan tsalle-tsallen din na yi, yanzu ne aka ɗan yi nauyi.
Daina, to.
To haka waƙar ma na yi ta da yawa, ta siyasa, ta fim, ta aure, duka ba irin wanda ta sarauta.
Ba wanda ba
Dan an taɓa ɗauka ta har garin Sokoto, gidan sarkin musulmi, na je na yi abubuwa ne da yawa an ɗan tattaɓa.
Gaskiya.
Har yanzu kuma in suka zo za a yi.
Har yanzu ma ba a ma daina ba kenan.
Har gobe.
Taɓa nan taɓa nan kenan.
Yawwa.
To a yanzu bayan fim da waƙa, a yanzu mu ban magana wancan lokacin da kai su kanikanci da waye, kana wata sana'a ne?
Eh, ina taɓawa gaskiya. A yanzu ma akwai sana'ar dai da nake ta gyaran mota. Ko in ce ba gyara ba ne, akwai motoci da ake kawo daga Japan. Stiyarinsu yana zuwa ɓangaren Hagu.
hagu. Zuwa badamiya da waye ba.
Yawwa, to muna canza shi daga ɓangaren ya koma yadda motocinmu na nan suke.
Inda yake dawo da shi mazaunin shi na nan yanda mu muke amfani da mota a nan. Na fahimta.
To kusan yanzu wannan aikin nake ɗan taɓa.
Na gane, gaskiya ne. Ka ce ba ni da matsala, ko da na an yi min odan mota daga abin nan aka kawo, za ka iya maida min ita kawai.
Insha Allah.
Gaskiya ne. A to masha Allah. To yanzu a Alai Mas'udu, a matsayinka na jarumi, matsayinka na mawaki, kana rubuta labari ne ko kuma kana directing ne ko kuma kana yin wani abu bayan wa'annan abubuwa?
Gaskiya zan iya cewa duk ina yi.
To fa kai.
Tunda na rubuta fina-finai na siyar, sannan na rubuta na sa kuɗi na na yi producing kenan.
Producer kenan. A'a.
Sannan na yi directing ɗin shi ma.
Again kuma.
Eh, wasu na yi nawa, wasu sun gayyace ni sun biya ni na yi. To kusan kowane ɓangare gaskiya dai ni ba inda ba na
Ka taba. A cikin fina-finan da ka rubuta ka saida, wanne za ka iya tunawa?
Akwai So Bayan Aure.
So Bayan Aure.
Eh, sannan akwai Hukuncin Allah. Duk ni na rubuta labarin, ni na siyar.
Kai ka rubuta su.
Akwai da ɗan yawa dai, wasu ba zan iya tuna ba gaskiya.
Na fahimta. A cikin wa'inda kai directing fa, wanne za ka iya tunawa?
Yauwa, kaga kamar So Bayan Aure, ni na rubuta kuma ni ne directing.
Kai kai directing. Na fahimta.
Haka Hukuncin Allah ni na rubuta, ni ne directing.
Na fahimta.
Sai dai wasu ne daban suka yi producing suka ɗauki nauyi.
Na gane. A Mas'udu MMCD, a lokacin da a matsayinka na makarancin Alƙur'ani da Hafiz da gashi kana zuwa kana karatu sosai, sai aka sami ka kuma a cikin harkar waƙa da harkar fim, to dole na san cewar Wanda ya tsinci kanshi a irin wannan abubuwan zai samu ƙalubale iri daban-daban. Wani irin ƙalubale ka fuskanta?
Ni a wannan ɓangaren ƙalubalen da na samu bai wuce na kasan akwai mutanen da su kowa akwai da yake kallon al'amari. Akwai mutanen da suke kallon abin wata harka ce da bata dace da ni ba, irin su ni kan nemi su haɗa ni rigima da iyayena. To Allah ya sa iyayena masu fahimta ne. Ba su yi nasara ba gaskiya.
Na gane.
Iyayena sun mun kyakkyawar fahimta domin sun yarda da tarbiyyar da suka bani.
Sun yarda da tarbiyyar da suka baka.
Kuma kamar yadda na gaya maka, ina da ɗalibai sama da 300 a makaranta waɗanda ni nake koyar da su.
Wanda kake koyarwa. Na fahimta.
Su ma kuma akwai kyakkyawar fahimta. Shi yasa na ce ina ba da misali ga mutane, duk rintsi ka zama na kirki a kankin kanka.
Gaskiya ne.
Duk inda ka shiga mutane za su shaide ka.
Mutane su gaskiya ne.
Ni gaskiya alhamdulillah ba ni da mummunar shaida abun mutane. Wannan ta sa gani na a can ba zai sa a canza min yawwa.
Ba zai sa a ƙi karɓar ka a nan ba. Na fahimta, na fuskanta.
To wannan ni.
To duk mutane da dama za ka samu akwai inda suke buga waƙoƙi da sauransu. A matsayinka na mawaƙi, sanda kake waƙa, a ina kake buga waƙoƙinka?
To gaskiya zan iya cewa wanda ma ya fara min kiɗa shine Awal DJ wanda ke AMD.
Awal DJ.
Eh.
Na fahimta.
Waƙar da na fara samu wata waƙa ce ta biki, tun daga Kalaba aka aiko min da kuɗi in buga. Lokacin na zo shi ya min kiɗanta a nan studiyonsa ne aiki, kuma jin daɗin aiki da shi ya sa mafiya yawan AMD.
Ya sunan studio? AMD.
Tun yana Brotherhood, ba na mantawa. A nan na fara aiki da shi, tun daga nan kuma yawancin waƙoƙina da yawa a gunsa ne gaskiya.
To a ina studiyon take?
Tana Gwammaja. Kan titin daga junction ɗin gidan malam, titin da zai kai Goron Dutse, kana shigowa Yawwa, Aminu Kano mai a nan studio take.
Gwammaja ina? Aminu Kano abin nan kenan. Na gane. Na fahimta, na gane. In dai aka zo nan, to yanzu idan mutum yana so ya samu waƙar ka, ya zai samu?
To, da ina ɗan sa su a net gaskiya, akwai wani website, amma kwanan baya na duba sai na ga kamar an yi blocking ɗinsa. Ni kaina akwai waƙoƙina da a nan na aje, na neme su ma na rasa.
Na gane. Ka sa ka neme ka rasa, na gane.
Eh, so duk mai buƙata dai na san
Na fahimta. In ya zo nan ɗin kenan.
eh, zai iya samu.
Nan dai AMD.
Nan AMD.
In dai ya zo ya ce ya zo ya shigo ya ce a da Allah salamu alaikum, na zo wajen Mas'udu MMCD ne, waƙoƙinsa nake buƙata.
Insha Allah. Yawwa.
To kyauta ake bayarwa ko kuma siya ake?
Eh, da yake ni gaskiya ban taɓa yin album ba har yanzu.
Na gane.
Kawai dai ina in ta kama an bani aiki zan yi.
Na gane.
In kuma na ra'ayin kaina ne zan yi in tuttura wa mutane.
Waƙoƙin iya na siyasa kake ko har da na soyayya na gari da sauransu?
Na soyayya, na fim, duka ba wanda ba na yi.
A cikin waƙar da kai ta soyayya, wacce za ka iya tunawa?
In kana buƙatar in ɗan rera kenan.
Eh mana, a'a. Masu kallo suna ji ai. Dole za su zo su ɗan ji ai a matsayinka na mawaƙi ka ɗan gwangwaje don mu ɗan tafi nishaɗi.
Gaskiya ne. To akwai waƙar da nake ji da ita gaskiya. Ina amfanin rayuwa idan har babu ke. Na zama ke, kin zama ni, mun zama to ɗaya.
A'a kai.
A taƙaice.
Ka san ni ma irin wani lokacin da ka san wani DJ din ni ma haka nake. Baka ji na ɗan fara ba kiɗa ba kuma sai na ji abin ya hau.
Gaskiya ne. Yauwa kana da gaskiya.
A ƴan Kano na san za ku nemi ku fara ɗan tattaka rawa. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A Mas'udu Kano Riders. Oh sorry. A Mas'udu MMCD.
Na'am.
Ka ce min ka yi acting a fim ɗin Daɗin Kowa, ka yi acting a fim ɗin Kwana 90, ka yi wani role ka taka?
To, a Kwana 90 na fito a wani mutumin ƙauye gajiyayye wanda talauci ya masa katutu. Cikin matsanancin hali muka na kwaso matata da tsohon ciki muka zo birni, ƙarshe dai rashin kulawa na malaman asibiti ya sa ta mutu.
Na fahimta.
Eh,
To a Mas'udu MMCD, da Allah ko za ka ɗan iya yi mana ɗan irin acting ɗin da kai a wannan lokacin don masu kallo su tabbatar da cewar kai ɗin ne?
To, zan iya kwatantawa.
To a zuwan ni ne a cameraman ɗin. Ai ana cewa action ko?
Eh,
To zan baka dama in ce ma to a camera rolling, action.
To, Hamisu, don Allah ka taimaka min. Wallahi ina cikin mawuyacin hali, in baka taimake ni ba za a iya yin asarar rai. Matata ce ba ta da lafiya, jini ya tsinke mata. Yanzu haka tana can a kwance. Ka taimaka min asibiti. To a ɗan ta eh to shi ne dai.
Ah, ba san wani abu ba.
Eh,
Kana yin wannan abin ni sai nake jin abin kaman gaske.
Ka gane? Sai nake jin wato dole mutanen da suke kallon fim su dinka jin abin a cikinsu. Kana yi sai nake jin abin kamar gaske abin da yake faruwa.
Gaskiya ne.
Wannan abin da rinka ji yanzu.
Gaskiya.
A so mu koma kan shi kuma kamar Daɗin Kowa. Wani role ka taka?
Shi ina taka role na Isa Mai Kanti. Wani mai kanti ne wanda shi ma mutanen unguwa abun shi suke siyayya, duk da dai abubuwa sukan faru iri-iri a kantin.
Na gane, eh, an ɗan yi abubuwa, an yi activities.
Yawwa.
Za ka iya mana acting ɗin ko kuma shi wannan ba sai ka yi ba?
Sai a kwatanta.
So action.
Kai, ba fa zan baka 3,000 ba, daga 1,500 in ba za ka yi ba, kamar da kayan nan na sa wani ya ɗauko. Banda rashin mutunci, ku masu motocin nan kamar za ku yi mutane ƙwace. Wallahi daga 2,000 ko ƙwandala ba zan ƙara ba, in ba kamar da kayan nasa wani ya ɗauko. To ka san shi acting na fim canzawa yake. A nan na zo a wani mutum ne irin kamar mara kirki mara kirki haka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne na Ga
Amma kuma a can kwana sai na zo a wani irin abin tausayi, don akwai matar da ta ce mun tana gani hawaye ta rinka
Kuka ta yi, gaskiya ne, ni ma yanzu ban ga halin da na shiga ba da ina ji kana min acting.
To haka shine cikar jarumi, duk inda aka juya ka, ka juya ka rikiɗe ka zama kamar gaske.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. A to mun ji a baya irin ƙalubale da ka samu. Wani irin nasarori ka samu a harkokin fina-finai da harkar waƙa da kake yi?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, a gaskiya zan iya cewa na yi nasara. Kamar yadda na faɗa, tun ina ɗan ƙanƙani burina shine in ganni ana yau ga ni ake kalla.
Haska ka. A TV.
To gashi a yanzu na kai matakin da zan biyo layi a yoyu da Allah za mu yi hoto da Allah za sai in ji abin kamar a da kamar da sai da na fidda rai ma ba zan kai ba.
Da kana ganin ba za ka Na gane.
Amma cikin ikon Allah gashi yanzu an kai wannan mataki. Kuma alheri daidai gwargwado ana samu gaskiya.
Ne.
Sai dai in ce alhamdulillah.
Gaskiya ne, masha Allah. A to yanzu dole na san masu kallo za su so ko su ganka wataran ko su buƙace ka ko kuma su kirawo ka kai musu waƙa ta biki ko ta siyasa ko kuma dai ta jin daɗin rayuwa haka. Ya za su yi su ganka?
To za a iya zuwa kamfani na na ARA Movies ko kuma studiyon da na gaya maka AMD. In dai ka je ka ce MMC da duk inda nake za a nemo ni, ko kuma ta nambar waya wanda kusan yanzu shine ya fi zama a sauƙaƙe.
Na gane, na fahimta. To a kafin mu zo kan namban waya, a jarumai waye role model ɗinka, kamar wanda kake kalla kake kwaikwaya?
Magana gaskiya, ni ban da wani jarumi da na sa a gaba in ce shi nake kwaikwayon acting ɗinsa. Saboda ni abin da na yarda da shi kawai, komai ka zo da naka.
Gaskiya ne.
Akwai jarumai da yawa da suke burge ni, amma ba na wai in ji sha'awar sai na kwaikwayi wani.
Na gane.
Kawai na fi ganewa in zo da abin da ni na ƙirƙire shi, ko kuma in ce character ta ce ta daban, ba ta wani nake kwaikwaya ba.
Na gane, gaskiya ne. A so a namban wayanka, ko da mutane za su so su neme ka kai musu waƙa, ta yaya za su same ka? Za ka iya ba su namban wayan ai.
Yau wato duk da akwai hanyoyi yanzu da yawa na Yauwa.
social network.
Masu yawa Wasu a Insta, Wasu a Facebook, wasu a Twitter, haka da yake duk muna ɗan jarabawa.
Neman ka a social network. Instagram, wasu a Facebook.
A Facebook Mas'ud Umar MMCD nake amfani da shi.
Gaskiya. Facebook kenan.
A Insta ina amfani da MMCD.
MMCD kawai.
Haka Twitter ma MMCD ne.
MMCD.
Sai lambar waya kuma shine 070 39 62 92 66. Wannan ita ce lambar ta.
To a gaskiya ne. To wani irin saƙo da kuma godiya za ka yi wa masoyanka?
To, masoya ba abin da zan ce gaskiya sai dai in ce na gode, na gode, na gode, don na ga soyayya iri daban-daban. Akwai wa'anda daga wasu garuruwan wallahi suke tasowa kawai don su gani, saboda irin motsin da ne ya birge su ya gamsar da su. Alheri daidai gwargwado muna ɗan samu a irin wannan. Wani wajen za ka je kana ganin kamar kimar ka bata kai ba, amma fuskar ka da ake gani sai kaga an yi maka alfarmar abin da baka zato.
Gaskiya ne.
Don haka masoya, dan ku muke yi kuma za mu ci gaba da yi.
Gaskiya.
Muna godiya, Allah ya bar mu da masoya.
Amin ya rabbal alamin. A to masu kallon mu, a nan ƙarshen tattaunawar tamu ta zo tsakaninmu da Mas'udu MMCD.
A cikin shirin namu na Kundin Kannywood. Za mu dakata a nan mu tattara tabarmar shirin namu mi gabas, sai kuma wani satin idan Allah ya kai mu, inda ni Shafi'u Muhammad Babaji zan ci gaba da kawo muku fira da manya-manyan jarumai daga masana'antar Kannywood. Mun gode.